Wannan huɗuba tamu ta yau tana tunatarwa ne akan abin da ya shafi tarurruka da bukukuwa da waɗansu daga cikin musulmai suke yi, musamman a cikin wannan wata mai albarka na Rabi'u Awwal, da sunan murna ko tunawa da zagayowar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da aka fi sani da maulidi. Huɗuba ta fara da gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, da alayensa da kuma sahabbansa masu girma da duk wanda ya bi tafarki irin nasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Bayan haka, huɗuba ta ce, ya ku ƴan uwana musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sannan mu tuna ni'imar da Allah ta'ala ya mana da ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan wannan addini na musulunci. Mu tuna da ni'imar da Allah ta'ala ya mana ya sanya mu cikin jama'ar annabinsa wanda ya fi so, annabinsa wanda ya fi falala, shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu tuna cewa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna rayuwa ne a cikin jahiliya. Shi yasa zamanin ake ce mai zamanin jahiliya. Lokaci ne wanda mutane suke kan ɓata, lokaci ne wanda mutane suka rarrabu a addininsu da kuma bautarsu. Lokaci ne wanda ɗan adam ya lalace, lalacewar ɗan adam a wannan zamanin ta kai ga yana bauta ma dutse, wani yana bauta ma itatuwa, wani yana bauta ma gumaka. Ka sassaƙa gunki da kanka, sannan kuma ka dawo kana bauta mai, shi ne ubangijinka. Wace irin lalacewa ta kai wannan? Lokaci ne wanda mutane suke zubar da jini, kashe-kashe, sara suka. Lokaci ne wanda mutane suke keta alfarmar junansu. Lokaci ne wanda mutane suke ƙwatar dukiyoyin junansu, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi ya ƙwata. Lokaci ne wanda mutane ba sa girmama haƙƙoƙi. Lokaci ne wanda mutane suke kai koke-kokensu na shari'o'insu zuwa ga ɗagutu. Lokaci ne da mai ƙarfi shine mai mulki, mai ƙarfi ya zalunci wanda baya da shi. Haka duniya take tafiya cikin wannan duhu na zalunci, duhu na jahilci. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya shelanta zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya turo manzan Allah da shari'a, Allah ya turo manzan Allah da addini na gaskiya. Allah ya shiryar da mutane da addinin nan wanda manzan Allah ya zo da su, aka fitar da su daga duhun jahilci, aka fitar da su daga ɓata, aka ɗora su akan tafarki mai ƙaƙƙe, shine tafarkin addinin musulunci. Allah ya shiryar da mutane da wannan addini, ya haskaka musu daga makantarsu, sannan ya azurta su, ya wadata su. Allah mai girma da ɗaukaka da kansa yake cewa, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Lalle Allah ya wa mu'minai masu imani wata irin ni'ima mai girma yayin da ya turo wani manzo a cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan manzon yana karanta musu ayoyin Ubangiji, yana tsarkake su, yana karantar da su littafi da hikimomi. Amma kafin zuwansa, Allah ya ce sun kasance suna cikin wani irin ɓata wanda yake mabayyanin ɓata. Haka duniya take, sai Allah ya haiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da duniya daga wannan rikici, ya fitar da duniya daga wannan jahilcin da wannan zaluncin. To bayan nan Allah mai girma da ɗaukaka kuma sai ya umarci su masu imani da yin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bin sa, da girmama shi, da yi mai salati da sallama. Allah ya ɗaga al'amarinsa sai da ta kai ga Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa sunansa da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shahadatai. Yadda kace ashhadu an la ilaha illallah, zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan da wani zai zo ya ce yana son ya shigo musulunci yanzu, abin da za mu ce masa ya ce shine ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A kiran sallah haka ake haɗa sunan Allah da manzan Allah. A iqama haka ake haɗa sunan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A hudubobi za a yabi Allah, za a yabi manzan Allah. Allah ya buɗe ƙirjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaga ambatansa duk duniya, ba wani mutum wanda ake yawan faɗa kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jefa ƙasƙanci da wulaƙantuwa akan duk wanda yake saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya wajabta san annabi sallallahu alaihi wasallam sama da san kowa. Musulmi bai zama musulmi cikakke sai ya ji ya fi son manzan Allah sama da kanshi, sai ya ji ya fi son manzan Allah sama da iyayen shi, sai ya ji ya fi son manzan Allah sama da 'ya'yan shi, sama da matan shi, sama da makwabtan shi, sama da 'yan uwan shi, wannasu ajma'in. Sai ya ji ya fi son manzan Allah sama da mutanen duniya gaba ɗaya. Da za a aje mutanen duniya nan gaba ɗaya, aje manzan Allah a cewa ka fi so, in baka nuna manzan Allah ba, baka zama cikakken imanin mumini ba. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi har zuwa tashin duniya. Ya ku bayan Allah, wannan manzan mai wannan darajai, mai wannan falalai, mai wannan girman, bai bar duniya ba sai da ya mana gargaɗi cewa duk abin da aka ƙirƙiro a cikin addini baya ciki, mu bar wannan abu, mu nisanci wannan abu, mu tsaya kan abin da shi ya faɗa ya karantar. Amma duk abin da ba shi ne ya karantar ba, wani ne ya karantar ya kawo sunan addini, manzon Allah ya gaya mana tun kafin ya bar duniya, wannan abun kowa ya zo da shi mu aje shi, kar mu. Manzon Allah yake cewa wa iyyakum wa mudithatil umur, ina muku kashedi da abubuwan da aka ƙirƙiro da sunan addini. Manzon Allah ce ina muku kashedi, kar ku bi irin waɗannan abubuwan, kar ku yi su. Yace domin duk abin da aka ƙirƙiro sunansa bid'a, kuma duk bid'a bata ne. Wannan maganar manzon Allah ce. Sai aka wayi gari waɗansu da yawa sun kasa gane menene bid'a. Wani sai ya zo ya ce ai masallaci ma bid'a ne, zamanin manzon Allah babu shi. Kaga bai ma fahimci me ake ce ma bid'a ba. Wani sai ya zo ya ce microphone da muke wa'azi ko muke huɗuba da shi, shi ma bid'a ne, babu shi zamanin manzon Allah. Sahih, babu shi zamanin manzon Allah, amma ba shine abin da ake nufi da bid'a ba. Abin da ake nufi da bid'a, ƴan uwa musulmai, sai in an ce wannan abin addini ne. In kayi baka da lada, in kayi kana da lada, afwan, in baka yi ba kana da zunubi. Sai an addinantar da abin. Amma idan ba a addinantar da shi ba, dan manzon Allah bai yi ba, wannan ba za ka ce bid'a ba ne ba, dan ba wanda ya ce addini ne. Mota da muke hawa yanzu da jirage da muke hawa, duk manzon Allah babu su a zamanin, amma ba a ce addini ne hawan mota ba, ba a ce hawan jirgi addini ba ne ba. So mu lura, abin da ake ce ma bid'a sai abin da aka kirkiro, sai kuma aka ce wannan abin addini ne, ta yadda in wani bai yi ba za a ce ya bar bin, ya yi laifi ko ya samu zunubi, ko ba a ce ya fita daga musulunci. Amma in ba wanda ya ce wannan abin addini ne, to wannan abin ba a ce masa bid'a. Allah ya shirye da mu. A wani hadisin manzon Allah cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, ba mu muka ce ai ba, in ji manzon Allah. Duk wanda ya yi wani aiki Manzon Allah ya ce laisa alaihi amruna, babu umarninmu akan wannan aikin, fa huwa raddun, Allah bai so, ya mayar mai da aikinsa. A wata ruwaya cewa man ahdasa fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiro mana wani abu cikin addininmu, ma laysa minhu, abin da da baya ciki, manzon Allah ce fa huwa raddun, an mayar mai da kayan shi. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya faɗa mana waɗannan maganganun. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya hana mu zurfafawa da wuce gona da iri cikin al'amarinsa shi kansa. Manzon Allah sai da ya gaya mana matsayinsa, ya ce kuma kar mu ɗaga shi sama da matsayin nan da Allah ta'ala ya aje shi. Manzon Allah da bakinsa yake cewa kar ku zuzuta al'amarina irin yadda Kiristoci suka zuzuta al'amarin Annabi Isa. Kiristoci saboda san da suke ma Annabi Isa da suka zuzuta al'amarinsa, sai da ta kai ga sun ce shi Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah kuma baya da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kun ga sun wuce gona da iri cikin al'amarin Annabi Isa, sun ɗaga shi sama da inda Allah ta'ala ya aje shi, domin Allah bai ce yana da ɗa ba. To sai manzon Allah yake ja mana kunnuwa mu al'ummarsa, ya ce kun ga yadda Kiristoci suka yi, kar ku yi haka, ku ɗaga al'amari na ya wuce inda Allah ya tsaida ni. Manzon Allah ce ina gaya muku innama ana abdun, ni bawan Allah ne. Faƙulu, don haka in za ku ce game da ni, ku ce Abdullahi wa rasulihi, ku ce man bawan Allah, manzan Allah. To dan Allah in ba mu ce manzan Allah haka ba, ya za mu ce masa? Shi ne ya ce mu ce masa haka. To in ba mu ce haka ba, ya za mu ce? Wani in ka ce manzan Allah bawan Allah ne, sai ga kamar ka mai da manzan Allah baya. Amma shi ne ya ce mu ce masa bawan Allah. Amma bawan Allah ba kamar sauran mutane ba, shi bawan Allah ne na musamman, ya sha bamban da sauran bayan Allah. Allah ya ɗaga darajar shi a cikin bayansa, ya maida shi annabinsa na ƙarshe. A cikin annabawan ma Allah ya zaɓe shi ya ɗaga shi, shine matsayin manzon Allah. To idan ba mu ce wa manzon Allah haka ba, to ya za mu ce? Ba wani abin da za ka ce wa manzon Allah sama da wannan ya zama ɗaukaka gare shi, face ya zama ƙasƙanci. Kaga dai duk abin ka baka ce wa manzon Allah shi ma Allah ne, bai kai Allah ba. To kaga ba za ka ce mai Allah ba. In ka ce wa manzon Allah mala'ika ne, baya ka maida shi, manzon Allah ya fi mala'iku. To balle ka ce masa aljani, kaga baya ka maida shi, dan adam ya fi aljani daraja. To ka bar shi yadda ya ce masa, ka ce masa ɗin nan, ka ce shi bawan Allah ne. Amma kai in ka ce wa manzon Allah bawan Allah, ai kai ba ka san ba irin mu ake nufi ba, daban ake nufi. Shi bawan Allah ne amma na musamman, yana da khasa'is masu tarin yawa, ta yadda inda za a dunkula mutanen duniya gabaki ɗaya ba su kai darajar manzon Allah ba. Wannan shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da wannan gargaɗin da manzon Allah ya mana, sai da aka samu waɗansu mutane suka bankara wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka huda, suka ƙirƙiro abubuwa da sunan addini, suka ɗora mutane a kai, aka ce a zo a shi ma wannan abin addini ne. Wannan abubuwan da suka ƙirƙiro saboda shi, waɗansu har suna barin abin da ma Allah ya wajabta, abin da Allah ne ya wajabta sai su bashi su yi wannan wanda wani ya ƙirƙiro, ko su bar wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah. ‘Yan uwa musulmai, daga cikin irin waɗannan abubuwan wanda aka ƙirƙiro akwai bukukuwan maulidi wanda ake maimaitawa duk shekara, musamman a cikin wannan wata na Rabiu Awwal. Kun ga yanzu ana nan ana ta yi wannan bukukuwa da wannan tarurruka da ake yi. Yana da kyau mu fahimta cewa ba addini ba ne. Suna daga cikin abubuwan da manzon Allah ya ja mana kunnuwa, suna daga cikin abubuwan da aka ƙirƙiro aka saka a cikin addini, amma su asali ba cikin addinin suke ba. Yau har sai gashi an wayi gari wannan bukukuwa sun zo sun yi kafaɗa da kafaɗa Da ranaku wanda suke tabbatattu su a cikin addinin musulunci, kamar idin sallah ƙarama, kamar idin sallah babba. Sai ga sun zo suna kafaɗa da kafaɗa da su. Tare da cewa kuma wannan abu ƙirƙiro shi aka yi. Abin da ya sa muka ce ƙirƙiro shi aka yi, manzan Allah bai yi ba. Manzan Allah bai yi ba. Idan kau da yin sa addini ne, da manzan Allah shi zai fara yi. Manzan Allah ya yi sallah. Manzan Allah ya yi azumi. Da ya sallah ma har ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzan Allah ya yi aikin hajji har ya ce masahabban shi khuzu anni manasikakum. Manzan Allah ya karantar da zakka. Manzan Allah ya karanta alqur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zikiri. Duk ibadar da ka sani tabbatacciya manzan Allah ya yi. To amma manzan Allah ba wani wuri inda aka ba da labarin manzan Allah ya zo ranar 10 ga watan Rabiu Awwal ya tara mutane yana cewa ana bikin maulidi. Babu. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Don Allah, in kuma akwai wani wanda ya karanto inda aka ce manzan Allah ya muna bara ya taimaka ya nuna mana wuri. Babu. To abin da manzan Allah bai yi ba, sannan kalifofinsa rashidai Abubakar da Umar da Usman da Aliyu su ne ya ce mana alaikum bi sunnati, sai ya ce wa sunnatil khulafa'ur rashidin. Ku bi sunnata, ku bi sunnan waɗannan kalifofi nawa. Wallahi ba su yi ba. Sai da Abubakar bai yi ba, sai na Usman, sai na Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu bai yi ba. Mu zo ga karnoni wanda su ne suka fi falala da bakin manzan Allah. Manzan Allah ne ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, atba'u tabi'ina ba su yi ba. In gajarce mana labari, ba a fara yin maulidi a duniyar musulunci ba sai a ƙarni na shidda, a lokacin aƙalla manzan Allah yana da shekara 600 da barin duniya. To don Allah, ta ina wannan abin zai zama addini? Amma yanzu nan mun ce an yi sallah, manzan Allah ya sallah, manzan Allah ya yi azumi, kai hatta shiga toilet manzan Allah ya koya mana yadda ake shiga. Me yasa bai koya mana yadda ake maulidi ba? In zaka shiga toilet manzan Allah ya koya, ya ce me kai ga addu'ar da zaka yi in zaka shiga. In ka gama ka fito ga addu'ar da zaka yi. Shigowa masallacin nan manzon Allah ya koya mana, ya ce ka shigo da kafar dama, ga addu'ar da zaka yi. In ka gama zaka tafi ka fita da kafar hagu, ga addu'ar da zaka yi. Atishawa wannan in kai atishawa manzon Allah ya koya mana abin da za a ci. Hamma in zaka yi manzon Allah ya koya mana. Abinci in zaka ci ya ce ga yadda za a ci abinci. Riga wannan in zaka sa manzon Allah sai da ya koya mana yadda ake sa riga, ya koya mana yadda ake sa wando, ya koya mana yadda ake sa takalmi. Kwanciya da iyalinka in za ka yi manzon Allah sai da ya koya mana yadda ake yi. Wai ya bai koya mana yadda ake maulidi ba? In kuma akwai wanda ya ga inda manzon Allah ya koya, mu wannan wuraren duk da muka ce manzon Allah ya koya za mu iya nuna su. To in kuma akwai wanda ya hango inda manzon Allah ya koya maulidi, da Allah ya zo muna bara ya kawo mana. Ƴan uwa musulmai, wallahi muna wannan bayanin ne ba don mu ɓata ma wani rai ba ko wani ya ji haushi. Abin da ke cikin zuciyarmu shine bayyana gaskiya. Kuma ba ma nufin sai kowa ya daina maulidi, don dama ba dole ne kowa ya daina ba, amma dai mu mu faɗi gaskiya, kuma gaskiyar nan ta shiga kunnen mai yi, ya san abin da yake ɗin nan daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Shirya kuma ta Allah ce, muna roƙon da mu da su duka Allah ya shiryar da mu, ya nuna mana tafarki wanda yake na daidai kuma ya ɗora mu akai. So kun ga da addini ne da manzon Allah bai yi ba. Kamar yadda muka ce an fara a ƙarni na shidda, kuma lokacin da aka fara a ƙarni na shidda, hujjar waɗanda suka fara ɗin, kamar yadda wannan bayanin da yana nan a rubuce a littafai, cewa suka yi Kiristoci suna yin Kirsimeti 25 ga watan Disamba, suna bikin ranar haihuwar annabinsu ta zo, sai suka ce mu ma muna da annabi, mu ma mu zo mu yi mashi. Sai suka fara daga nan. Kaji manufar da aka fara maulidi da shi, koyi da suwa Da Kiristoci masu yin Kirsimeti. Sun jahilci cewa a Kiristocin ma akwai wanda suka ce ba a yin Kirsimetin, don su ba suna tababa cewa yin Kirsimetin addini ce a Kiristiyaniti ɗin ma. To ya wancan abin wanda a wancan addinin ma akwai saɓani, ka ɗauko shi ka kawo shi cikin Musulunci? Mu kuma Manzon Allah ya hana mu yin koyi da su Kiristoci ɗin. Manzon Allah ya ce kar mu koyi da duk abin da suke yi. Kun ga ashe bai kamata a ce mun yi koyi da su a wannan wurin ba. Ya ku yan uwa musulmai, da a maulidi addini ne, wala da manzon Allah ya bayaninsa, da manzon Allah ya bayaninsa ga wannan al'umma. Da kawo manzon Allah ya yi bayaninsa, to da abin bai ɓoye ba, da sai ya fito. Da yawa sai su ce yin maulidin nan alama ce ta kana son manzon Allah. Mun yadda. To amma tambayar mu a nan, shin shi Sayyidina Abubakar yana son manzon Allah ko baya son shi? Dole amsar ka ta ce yana son shi. To me yasa bai yi ba? Sayyidina Umar yana son manzon Allah ko bai son shi? Ko kai waye ka san Sayyidina Umar yana son manzon Allah. To me yasa ya bai yi ba? A tarihin duniya ba a taɓa yin wata jama'a mai girmama shugabanta ba kamar yadda sahabbai suke son manzon Allah, suke girmama shi. Kafiri ya ba da shaida akan wannan. Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, wani kafiri a lokacin yana kafiri, daga baya ya musulunta. Da ya zo ya riga yadda sahabbai suke girmama manzon Allah, da ya koma wurin mutanensa, me ya ce? Ce musu, ya ku mutane na, ni ɗin nan na yi yawo, ba fadar da ban shiga ba. Ya ce na shiga fadar sarki kai Kisra, na shiga fadar sarki Kisra, na shiga fadar sarki Najashi, Kaisar da Kisra. Ce na je fadar Kisra, na je fadar Kaisar, na je ta Najashi. Ya ce amma wallahi ban taɓa ganin wani shugaba wanda mutanensa ke son shi suke girmama shi ba kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke son shi suke girmama shi. Ba mai ja cewa sahabbai suna son manzon Allah. To wai su me ya sanya ba su yi ba? Dan ba sa son shi? Amsa ba haka ba ne ba, mun san suna son shi. Amsa shine ba su yi ba ne ba dan a wurinsu manzon Allah bai koya musu ya ce su yi ba, dan haka ba su ɗauke shi addini ba. Sannan ya koyan uwa musulmai, daga cikin abubuwan da suke ƙara nuna mana cewa bukukuwan nan da ake ba daidai ba ne ba, na farko dai mun ce bid'a ne, ƙirƙiro shi akai, ba daga cikin addini. Ka buɗe Alƙur'ani tun daga farko, ba inda aka yi maganar maulidi. In akwai ayar ka kawo ta. Amma sallah, ko yaro ɗan islamiyya zai kawo maka ayar sallah Alƙur'ani, zai kawo ma azumi, zai kawo ma zakka, balle aikin hajji, sura aka sabkar, suratul hajji. Ka ba hadisan manzon Allah, ba inda zaka samu wannan. Su wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, koyi ne da Kiristoci, kamar yadda muka yi bayani. Mu kuma addinin mu an hana mai koyi da su. Dalili na uku wanda shi ya fi haɗari shine yadda maulidin yake canzawa, waɗansu abubuwa na ɓanna suke ƙara shigowa ciki, wanda ba mu da ba ma yi ba, su waɗansu masu yin wallahi suna kuka da waɗannan abubuwan da ake da sunan maulidi. Abubuwa marasa kyau, yara su fito su hau titi suna kiɗi suna rawa, mata sun yi shiga mara kyau, shigar da musulunci ya hana irin wannan shigar. An cakuɗe maza da mata, ba girmama lokacin sallah, yara suke kan titi suke zagaye. Azahar za ta zo suna saman titi ban sauka ba, la'asar ta zo suna saman titi, magrib ta zo suna saman titi. Ina sallah azahar, ina la'asar? Ba a yi ba, ana zagaye da sunan san annabin da ya zo da sallah kuma. Haba jama'a, mu kaya mu kanmu gaskiya, ba daidai ba ne ba wannan, wallahi ba daidai ba ne ba. Ba inda manzon Allah ya ce. To irin waɗannan abubuwan da ake kawowa yanzu, yara su yi askin banza, yara su ɗauko makamai, lalacewa ta kai wai a maulidi za a nuna waɗansu a ce ka ƙaurayen manzan Allah, ga 'yan iskan manzan Allah, wai haka ruwan manzan Allah akwai. Wa yazu billah. Duk mai hankali in zai mana adalci Wallahi ya san waɗannan abubuwan ba daidai ba ne ba. Allah ya shirye da mu. Sannan abu na ƙarshe, ba ta daga cikin idoji wanda aka sani a shari'a. Kamar yadda muka yi bayani a bayan, ta zo ta zama kamar wani idi wanda aka ƙirƙiro. So waɗannan su ne dalilai wanda ya sanya muke kira ga 'yan uwanmu musulmai, musamman masu irin waɗannan bukukuwa. Shi dai manufar addini shine ka bauta ma Allah ka samu lada don ka tsira gobe kiyama. Kuma ba a bauta ma Allah sai da abin da ya shar'anta. To muna wannan bayani ne don su fahimci wannan, wala Allah waɗansu su gane abin da yake daidai, su bar wancan abu wanda yake kuskure, wanda yake ɓata, su dawo kan abin da yake daidai. Wannan shine manufar, amma ba dan a tozarta aikin wani ba, ko a tozarta wani, ko a ci mutuncin wani. Wannan ba shine hadafinmu ba. Ba wanda ake ciwa mutunci, ba wanda ake tozartawa. Ana ƙoƙarin a fito da gaskiya ne. Wa muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ba mu ikon guje mata. Wannan shine ƙarshen waɗannan ɗorowi, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu abin da muka ji a cikinsu. Kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i, muna ƙara yin addu'a ta neman zaman lafiya ga jihar mu da sauran jihohi na musulmai da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ka saukar mana da zaman lafiya. Allah ka yaye mana wannan kashe-kashe da satar mutane da zubar da jini. Allah ka amintar da mu da amintarwarka. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka kankare mana zunubanmu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu da sauran jihohi na musulmai baki ɗaya. Tsadar rayuwa da muke fama da ita, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana, Allah ka azurta mu, Allah ka kawo mana sauƙi a cikin al'amuran rayuwarmu. Allah ka wadata mu, ka yalwata mana ya Allah. Ka kare mu faɗawa cikin yanayi na yunwa, ka kare mu faɗawa cikin yanayi na talauci da tsiraici. Allah mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sannan a ƙarshe, kamar yadda za mu iya gani, ana gyaran masallaci. Za a yi mai fenti ciki da waje, sauran 'yan gyare-gyare wanda suka kamata a ciki. To wannan aiki wani bawan Allah ne yake yin sa. Kuma bawan Allah nan ba roƙonsa ma aka yi ba, magana aka yi masa ba. Shi da kansa ya ga dacewar ya zo ya yi wannan aiki, kuma ya zo yake yin aikin. Shi ne Alhaji Abdullahi Turaji, PPS na mai girma gwamna. To muna masa addu'a, Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ba shi ladar wannan aiki. Kamar yadda ya gyara ɗakin Allah a nan duniya, Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Wannan nauyi da Allah ya ɗora masa kuma, muna masa addu'a Allah ya mai jagoranci, kuma Allah ya sa a sauke amana, kuma Allah ta'ala ya sa a gama lafiya, kuma Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ta'ala ya ƙara yawaita mana ire-irensu. Kuma kamar yadda na samu labari, ba nan kaɗai ba ne ba za a yi, akwai wancan masallacin shi ma za a yi. To Allah ya ba da iko, kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.